Ya yi makaranta a Fodiya dai, ya yi firamare a Fodiya, ya yi sakandarensa a nan Fodiya ɗin, ya kuma yi abin nan Bakas, lokacin tana can Bakas ɗin nan, a nan ya yi abin ɗinsa, diploma ɗinsa. To bayan da ya yi diploma ɗin kuma ya zo ya ta karatu na ya haɗa alƙur'aninsa dai, ko da bai haɗa ba kaɗan ya rage a nan a Fodiya ɗin a wajen Malam Abubakar Ɗiba.
Tun yana ƙarami ɗabi'unsa ya kasance ɗabi'unsa masu yana da halaye na gari. Duk irin ko tara gajiya hakan nan ko irin abin nan na yara ɗin nan haka a yi ta kawo ƙara, gaskiya shi kan tun yana ƙarami ba a cika kawo abin nan ɗinsa ba. Don har mutane ma su rinƙa cewa wai shi wai na fi son shi. To yana kan ce musu mutum ai bai maka abin da za ka masa hukunci ba, ba za ka masa ba. To a gaskiya shi tasowansa tun yana ƙarami akwai wani ɗan wurin wasan yara haka a dandal a ƙofan gida hakan nan. To shi tun yana yaro ma baya zuwa wannan wajen. Kawai harkan gabansa daga makaranta in ya dawo suka ɗan yi abin da suka yi sai kuma su koma makarantar yamma. To haka dai tasowan shi.
Da Malam Ukasha ba ni ba ko a unguwarmu ka tambaya za ka samu wato ɗabi'unsa masu kyau ne. Domin na kasance tare da Malam Ukasha wanda tun da Allah ta'ala ya taso shi dai bai da wani al'amari wanda ciki za a ce na tir. Duk abun da za ka samu ko a ɗakinsa yake, to ko in ka leƙa shi za ka samu cikin ukun nan ba cikin ukun nan da ko yana karance-karance ko yana sallah ko yana bacci, to cikin ukun nan dai irin kan ka same shi a maganganu da wasu kan baya yi. Malam Ukasha alhamdulillah gaskiya lamarinsa kuma ko a unguwarmu nan rayuwarsa ma kusan ta fi yawa akan a Fodiya, da ke shi malami ne a makarantar Fodiya ɗin.
Da farko da in ya je makaranta hakan nan suna tahfizul Qur'an. To in ya dawo ina taimakawa, ina muna yin karatun da shi da asuba hakan nan. To daga baya kan ma kuma ya zo har ya wuce ni ɗin mai koya mishi. Da su ibadat haka dai zaka gani wani zubin zai kwana yana tahfiz ɗinsa. In kuma na kaman ko sauraron jawabin su malam ne ko na malama, zaka farka ne ka ji shi ko yana sauraron jawabi ko yana karatun Alƙur'ani ko kuma yana wani abun sa dai hakan nan. Gaskiya ya kasance yana kula da ibada sosai sosai.
Ba daga nan karatuka nasu dai ya ci gaba har yana son ya tafi ya biyu Zaria ma dai, to cikin shirye-shiryen da yake ne kuma dai Allah ya bashi bai nufa, Allah bai nufa ya ji haka din ba, sai wannan waƙen ta faru, ya samu shahada a abin nan Darul Rahama.
Yamma sai to ni ina kicin hakan nan, wata ta kawo min wani matsalanta, ita tana kofan kicin din, shi ya shiga ɗaki. Sai yake ce mun ai sojoji sun je sun ce sun kewaye Husainiya. Sai na ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, zaka tafi ne? Sai ya ce eh. Sai na ce to Allah ya kiyaye. To sai dama ya ba da wanki, ya kan ba da ɗaurayensa wa matan babbansu ta masa. Sai ya ce in je in karɓo masa. Sai na je na karɓo masa, na samu mabata na na ɗauko. Na kawo masa, ya ce ba wata baƙar rigansa. Sai na ce in babu kuma akwai matsala ko? Ya ce eh. Ya na koma sai na samu na ɗauko mishi, ya ce yawwa ba ta yi datti ba kuwa. Ya na same shi yana tsaye a jikin ƙofar ɗakinsa hakan nan, ya tsaya ya sa hannayensa a cikin rigan shi, ya sa baƙaƙen kayan shi. To sai shikenan sai na je na kama nawa abubuwan dai haka. To sai kuma har iya wancan ta tafi baƙuwan, sai na sake yin wata baƙuwa, sai muka tafi ɗaki. To daga ɗakin da nake ana kango ɗakin da yake ɗakinsa. Ita baƙuwan tana kallon shi, sai ya gama shirin sa sai ya fito. Sai yake ce to mukan min fita. Sai ina daga ɗakin ma ko leƙowa ban yi ba, sai na ce to Allah ya kiyaye, shikenan rabon mu abun nan ƙarshen maganar mu da shi kenan.
Na ƙarshe kam da ya nemi ahuwa ne akan abubuwan da suke faruwa lokacin da suka je Darul Rahama, suka ga cewar shiga Zaria ba dai yiwu ba. To shine lokacin shine kwamanda na suna tafiya din na matasa a nan garin. Shine suka tafi, suka je Zaria, Da suka je abin nan suka shiga Zaria ba dai ba a lokacin, to shine suka tsaya a Darul Rahama suka kwana. To a lokacin da suka kwana a Darul Rahama dai, kusan dai abin da ya fi raja a kai ma dai ya a gurin a kabarin Sayyid Ahmad dai, kusan a nan dai kusan kwana. Don ya ta addu'o'i ya ta maganganu dai haka, don suka ce wanda suka tafi tare da shi suka ce abun da kusan ma kusan sai duk su ma yayi makan a lokacin ya wajen kabarin Sayyid Ahmad, iya ta addu'o'i da sauransu da kuka da sauransu. To maganar mu na ƙarshe dai shine lokacin dai da suka ga cewa da abubuwan da ya azara, to shine dai ya ba da umarni ce to yanzu kan gaskiya duk wanda shike yake ƙarƙashin sa ba wani umarni yanzu, duk wanda ya ga zai yi gaba ya gaba, su kan abun ne ma samu. To shine kusan maganar mu na ƙarshe ke cewa ba dai a yafe mana, mu kam dai gashi halin da muke ciki.